Shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci na fatawa, kuma a cikin wannan rana ta Litinin wacce take 11 ce ga watan bakwai, hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1440. Yana daidai da 18 ga watan uku miladiyya Annabi Isa alaihi salatu wasalam 2019. Akwai tambaya da ɗan uwa ya yi game da mace mai sa zobe na zinari, wadda na ɗan rage guntun bayani a kanta, na ce insha Allahu ta'ala za mu ɗan ƙara tattauna ta, musamman ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko shine kasancewar dai zinari dukiya ne. Idan aka sa zinari a haƙori, ajali ya kama, za a bar wannan zinarin ne a bizne mamaci da shi ko za a cire? Na ɗan fara bayani cewa ma damar dai zai zama zinarin nan, wato kuɗin shi yana da yawa, kuma in aka bizne mamaci da shi ɓannar dukiya ne, kuma dukiyar ba tashi bace ba, ta magada ce. Don haka kamata ya yi a ce in dai dinarin ya kai wani mabalagi da za a iya cewa misali ya kai kamar darajar wato rubu na dinari ko dinar kamil ko nisfu dinar kamar faɗan waɗansu malamai, kashi 1/4 ko kuma rabi ko abin da ya kai dinari kamili, in dai ba za a yi mamacin nan musula ba, ya zama wajen cire haƙorin sai an ƙila karya masa haƙori ko an yi wani abu, in dai ba musula a ciki ko cutarwa ga jikin mamaci, za a iya bi cikin sauƙi a cire, sai a cire. Dinari ko ado da dinari ga mace halal ne. Ya halatta mace ta sa ma haƙorinta zinari, ta ɗaura sarƙar zinari, ta yi zoben zinari, duk ya halatta. Makar a manta, ga maza haramun ne ado da zinari, baya halatta, da haka namiji ba zai sa ba. To kuma wajen kasancewar sha'anin ibada, wanka, alwala da sauransu, cewa dinarin nan da aka saka a baki, wato aka rufe haƙori ɗaya ko biyu, lam'a ce wurin aka bari. Da dama daga cikin malamai suna ganin cewa in dai ba misali kamar ya zama ɗan abu ne ƙanƙani aka rufe, wato haƙori ɗaya ko biyu, suna ganin babu laifi akan wannan. Amma dai ya zama an rufe haƙori gaba ɗaya, wato ya zama an linke haƙorin gaba ɗaya da shi, kun ba da sunan magani ba. Akwai nau'in haƙori da suka gaza, zai zama an musu abin da ake ce ma wato crown irin na zinari. Aka yi mutum aikin haƙori kamar ga mata, sai a yi ma haƙorin crown haka, wato na zinari, a rufe wurin. Ƙila rame ne wurin aka cike aka rufe, ko kuma a'a wani haƙorin ne aka yi Saboda kila wannan babu shi, wannan ya zama shine matsayin haƙorin da sauransu. To wannan duka dai yana iya zama babu illa kamar yadda malamai suka faɗa, saboda abu ne kankane, kuma ana iya sa shi makwafin shi shine haƙorin in dai da sunan magani ne. In ko da sunan kwalliya ne abin yayi yawa, to zai zama an rufe haƙiƙanin haƙori kowane lokaci a cikin alwala da sauran abubuwa na mu'amala ba a wanke shi, kuma gashi abin da aka rufe din ya yawaita. Don haka dama daga cikin malamai sun kyamaci haka ko ga matan, kuma sun sa shi a lalle wani abu ne da mata su riƙa amfani da shi kawai, wato saboda tambihi ga mazajensu wani lokaci akan magana al'ada. Idan mace tana al'ada ta yi ado da shi a cikin kwanukan al'ada kawai, in kuma al'ada ta wuce sai ta cire wannan, saboda kasancewar alwala da wanka da sauransu duka shi baki waje ne, dole ne sai an wanke shi ciki da bai, kuma ko ina an hada an gauraya shi da ruwa ya kai. Shi ne ma hikimar yin asawaki ko saka yatsa ciki a goga yadda ake abin nan. To Allah ta'ala ya sa mu dace. Da haka in dai duke ta kai ta komo a cire, in kauta kasa garbu dinar, wato kamar yanzu a ce misali a bata wuce wato 30,000 da wani abu ba, ko 20,000 da wani abu kaɗan ba, to wannan ya akalla ne na rubu dinar ana iya barin shi. Amma dai ya haura ya kai irin kuɗi na 40,000 da wani abu, 50,000, abin da ya tafi sama, to dukiya ce wadda za a kula da ita sosai, kuma a cire ma magada haƙƙinsu a basu. To tambaya ta gaba, ɗan uwa na cewa wato hukuncin mutum zai gina gida ta kama wato a wajen gina ban ɗakuna na gidan, wato gina masashen gidan, sai ya zamo an ɗora ramun masan suna kallon alƙibla. Malamai sun ce ba kyau haka. Menene gaskiya al'amarin ko menene haka ɗin? To gaskiyar magana shine hadisai ne guda biyu. Hadisai ne guda biyu. Wato hadisi na farko hadisi ne na wato Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ruwayar Imam Muslim, cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan ɗayan ku zai yi wato wata buƙata kuma ya zamo a daji ne ko kuma a gari, kawai hadisin mutlaƙin hadisi ne cewa kada ɗayan ku zai yi wata buƙata ta bauli ko ba haya ya kalli alƙibla ko kuma ya juya ma alƙibla baya, ya kalli alƙibla ko ya juya ma alƙibla baya. Wannan ta'aziman laha, saboda girmamawa ga alƙibla. Kada mutum na bauli ko ba haya ya kalli Ka'aba, kada yana bauli ko ba haya kuma ya ba Ka'aba baya. Wannan hadisi haka ya zo da mutlaqin umarni na Abu Huraira. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari shi ma muttafaqun alaihi, wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, shi ma haka ya zo da mutlaqin umarnin cewa idan ɗayan ku zai yi bauli ko ba haya to kada ya juya ma alƙibla baya, wato kada ya kalli gabas kuma kada ya kalli, wato kada ya ba gabas baya. Mu a nan kenan. Misali a Madina sai a ce kada ya kalli kudu, kada kuma ya ba kudu baya. Wanda kuma yake wato jahal alƙibla ta sa'a ma yadda mu ta sa'a mana dai, shine abun nihi girmama alƙiblar a wajen bauli ko ba haya, kar a dube ta ko kar a bata baya. Wannan hadisi haka ya zo da itilaki, kawai ba a yi. To hadisin Abdullahi dan Umar shi ma ya inganta, muttafaqun alaihi ne, cewa ya tafi gidan yar uwarshi Hafsatu bintu Umar bin Khattab, wato sai ya hau rufin ɗakinta da wato wani uzuri da wata lalura, ba tare da sanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kewaya ban ɗaki ba. Da ya cire kan shi ya miƙe tsaye daga bisa wannan rufi, sai ya hangi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama doke wato a ban ɗaki.
Amma ya ce ya gan shi yana kallon wato alƙibla ne, wato ya gan shi ya ba Sham baya, wato ma'ana ya ba Baitul Maqdis baya, yana kallon wato masallacin harami, masallacin Ka'aba. Saboda haka idan an samu aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi, ga aiki ƙarar manzon Allah ya yi, aka samu faɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni, to malamai sun ce wato ana fifita umarnin na baki ne akan aikin, domin ta iya yiwuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki ya zama wata hususiya ce tashi, ya yi wani abu amma hususiyar shi ce, ba ce aka yi kowa irin wannan ba. Kamar yadda waɗansu malamai suka ce wancan haramci mai tsanani akan kallon alƙibla ko a bata baya da hadisai waɗanda suke wato sun shammale maganan, to su ne tsayayyu. Wancan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ban ɗaki ya kuma wato kalli alƙibla ya juya mashami baya, to hususiyar shi ce, don ga umarnin da ya ba da hadisai mutawatirai da yawa da yawa da yawa hadisai da yawa hadisai. Saboda haka suka ce to a ce wancan hususiya ne, wannan shine. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Aman Tukur.
Na'am, malam.
Na'am, ina jin kamalan Tukur.
Yawa malam, zan yi tambaya ne akan jiya na muna kallo an yi wani tambaya akan sallan magariba.
Na'am.
To a jiya din malam ya ce, salamu alaikum.
Ina jin kamalan Tukur.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina jin ka.
Yawa malam, tambaya na jiya an yi bayani akan sallan magariba.
Na'am.
Kaman idan mutum wanda ya samu raka'a ɗaya.
Na'am.
Shin idan ya tashi zai kawo biyu ne a jere ko guda guda ne zai in yayi ɗaya ne zai zauna ya tafiya sannan ya ɗaya ya tashi ya cika guda ɗaya?
Na'am.
Yawa tambayin kenan.
To malam Tukur, za mu tattauna wannan insha Allah.
Sannan kuma malam, akwai wani abu da yake faruwa a nan yankunan mu irin na barayi ɗin nan da suke addaban mutane.
Eh.
To akwai 'yan sa kai a nan waɗansu sun shiga an ce can wurin barayin. To akwai waɗanda suka rasa rayukansu.
Na'am.
A wuraren je an
Eh?
Na?
Eh, ina jin ka malam Tukur, ina jin ka.
Yawwa, na ce akwai waɗanda suka je cikin daji ɗin inda barayi suke suka rasa rayukansu a wurin. To shine a nan inda muke kasuwa sai wasu ke cewa ai sun yi shahada ne kamar irin yadda sahabbai suka yi. Wasu kuma suke cewa a'a, ai tunda ba waɗan musulunci ba ne, waɗa ne dai kamar wanda ya shafi abin ga.
Na'am, wato kamar su sun je sun iske barayin ne ko barayin suka kawo musu?
Sun je barayin sun kawo hari ne a garin, sai kuma mutane sai suka bi su can inda suke a can daban su. Mutane suka bi su, waɗansu suka rasa rayukansu kuma an kashe barayin sosai a wurin. To shine muke so a ɗan yi bayani, ƴan uwan namu waɗanda suka rasa, wasu na cewa ai shahada ne, wasu kuma suna cewa ai ba shahada ba ne.
Na'am malam Tukur, za mu tattauna wannan insha Allah.
To masha Allah.
Za mu tattauna.
Allah ya
Allahumma amin. Saboda haka wato akwai Imam Malik da Abu Hanifa, Imam Malik da Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Shafi'i sun tafi cewa wato a aikatar da hadisin can na Abdullahi dan Umar, kuma a aikatar da hadisin Abu Ayyub al-Ansari da Abu Huraira da sauransu, cewa idan mutum na cikin gida ko yana da wani abu da ya sha makance shi tsakanin shi da alƙibla, a gari ne ko a cikin gida, ko ya samu wani tsakani da ya sha makance shi da alƙibla, to shi kenan ya halatta ya fuskanci alƙibla ko ya bata baya a wajen biyan buƙata, ya halatta. Amma idan yana daji, to sai dai ya kalli wato arewa ko kuma kudu, amma dai ba zai kalli gabas ba, ba kuma zai kalli yamma ba. In a daji ne, haramun ne mutum ya kalli gabas ko ya kalli yamma, ma'ana ya ba alƙibla baya ko ya fuskance ta wajen bauli ko ba haya.
Amma a cikin gida akwai bango tsakanin shi da Ka'aba, to ya halatta ko ina ya ba da ya juya. Wannan shine fahimtar Imam Malik da Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Shafi'i. Amma Abu Hanifa ya tafi akan haramci ko a assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da ƙoƙari, barka da aiki. Muna yi muku fatan alkhairi.
Yawa. Amin, baban Safwan.
Na'am. Allah ya saka muku alkhairi, ya sa a cikin mizani na ayyuka.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Na'am. Tambaya ta a nan ita ce, a karamakallahu.
Na'am.
Ta farko tambayar za ta kasu kamar gida biyu ne ko uku.
Na'am.
Kalmar kalala da ta zo a cikin Alƙur'ani,
Na'am.
nake tambaya a karamakallahu, shin akan suwa take, akan maza ne ko mata?
Na'am.
Sai tambaya ta ta biyu a karamakallahu, shin idan maza masu gado suka haɗu duka, waye gadon zai faɗa mawa ko kuma yake faɗa mawa a kansa?
Na'am.
Shine tambaya ta.
To, masha Allah. Wannan tsokaci ne kenan kan tattaunawa da na yi akan gado jiya.
Kan tattaunawa da kai akan gado, eh.
Na'am, to masha Allah.
To shine muke so a ɗan ƙara warware mana a karamakallahu akan abu.
To, insha Allah ta'ala. Allah A, na rubuta, na riƙe.
Ko in ƙara maimaita tambayar? To, Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullah khair, jazakumullah.
Na gode.
Jazakumullah, insha Allah. Saboda haka wato fahimtar Abu Hanifa da wasu daga cikin mutaakhiru na cikin malamai, daga ciki akwai Ibn Taymiyya rahimahullahu da Imam Suyuti da sauransu, suna cewa wato ya fi soyuwa gare su cewa dai wato ba alƙibla baya ko fuskantar ta a cikin wato aikin bauli ko ba haya, za a kalli gabas ne ko za a kalli kawai, gaba ɗaya haramun ne wato a ba alƙibla baya ko a fuskance ta, ko a gida ko kuma a dawa. Da haka dai abin da magana take rajiha shine magana ta Imamu Maliku da Imamu Shafi'i da kuma wato Imamu Ahmad bin Hanbal da sauran malamai mafi rinjaye, cewa hukuncin shine wato a aiwatar da wannan hadisai duka, kowannensu tun daga shi ya inganta, a aiwatar da su, saboda wato zai fi sauƙi tunda an ga aikace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gida ga yadda yi, ga kuma faɗar shi a yadda abin nan. Wayin kana shi Abdullahi dan Umar mai hadisin can, wani lokaci an samu wani daga cikin tabi'ai ya gan shi wato ya aje raƙumin shi haka, ya gitta shi, ya tsuguna yana bauli. Bayan ya gama bauli, sai shi wannan tabi'i wato yake ce mashi, a aikau haramun ne ya Abu Abdurrahman mutum ya kalli alƙibla ya yi bauli ko ya bahaya? Sai ce a'a, haramcin yana gushewa idan mutum ya samu wani abin da ya shiga tsakanin shi da alƙibla. Ba gani ba raƙumi ke tsakanina da alƙibla, don haka ya halatta in yi wannan. Wanda ma can shi ke da wancan hadisi wanda aka rawaito muttafaqun alaihi akan cewa in dai wani abu ya shiga tsakanin mutum da alƙibla. To wannan shi yafi sauƙi kuma shi yafi rinjaye ga malamai cewa idan a gida ne to shi kenan ba komai. Kuma ina baka shawara ka yi ƙoƙari wajen gina gidan, ka yi ƙoƙari lalle ya kasance cewa in akwai za a ka kauce ma alƙiblar, kada a sa abin bauli da ba haya yana kallon alƙibla ko yana bata ba, in akwai da za a yi. In kawo baya da za a yi, assalamu alaikum. To in kawo baya da za a yi, shikenan sai a sa shi din yadda ya samu. Allah ta'ala ya samu dace. To tambayar Malam Tukur yana magana sallar magariba, cewa idan mutum misali lokacin ya zo magariba ya samu raka'a ɗaya, shin zai tashi ya zubo biyun ne gaba ɗaya ko ya zai yi? Idan mutum ya samu sallar magariba raka'a ɗaya, to sai ya tashi ya kawo raka'a ɗaya fatiha da sura a bayyane, ya haɗa ta da waccan ɗayan, ya zauna ya tafiya. In ya yi tafiya kuma sai ya miƙe, sai ya kawo fatiha kaɗai ba tare da sura ba a sirce, sai ya yi tahiya, sai ya sallame. Haka ya kamata ya gyara wannan. To sai magana shi cewa wato an samu irin wannan abu da ake fama da shi na barayi, Wato masu kawo mutane hari, aka samu waɗansu wato jarumai matasa majiya ƙarfi suka tafi suka kai farmaki a jeji ɗin, suka iske waɗannan barayi, suka farmake su. To sai ya zama sun rasa rayukansu a can. Ya ce ‘yan uwa suna gardandami ko suna muhawara cewa ba su yi shahada ba, sun kai kansu ga halaka ne, wasu na cewa sun yi shahada. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ziyarci wani daga cikin sahabban shi da ya rasu wato a gida ina fama da wato rashin lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Musa.
Malam, ina da tambaya ne.
Na'am, ina jin ka Malam Musa.
Eh, ga misali ina da gida wanda nake ciki.
Mutum yana da gida wanda yake ciki.
Kuma ina da gidaje na haya.
Na'am.
Ina da gida wanda nake ciki.
Na'am.
Kuma ina da gidaje na haya.
Eh.
Da kuma ina da filaye wanda nake saya ina ajewa, na sa su cikin zakka.
Gida da mutum yake ciki da kuma gidaje na haya.
Ina da gida wanda nake ciki kuma ina da gidaje na haya. To wai filaye wanda nake saya ina bari.
Eh.
Filaye wanda nake saya ina bari zan sa su cikin lissafin zakka ko ba su da zakka?
Yan haya ke ciki ko ba kowa ciki?
A filaye ne.
Eh?
Eh, ina ji.
Eh, Malam Musa?
Na'am.
Na ce ba kowa ciki ko dai yan haya ke ciki?
Inna lillahi.
Ba ka ji na? Assalamu alaikum. To, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ahalin wannan mamaci suna kuka, sai yake ba su haƙuri. Sai ɗaya daga cikin iyalan mamacin take cewa ita ba tana kuka ba ne ba saboda mutuwar shi, ta yi baƙin cikin mutuwar da ya yi bisa gado a cikin gida kamar mace. Maza suna yayin mutuwa a shahada fagen fama, ta ina zai mace musu a nan? Sai Annabi ya musu tambaya ce, me kuka ɗauki shahada, me kuke zatanta? Suka ce abin da ke shahada mutum ya ɗauki makami ya tafi bakin fagen fama, ya je wajen yaƙi, ya sara a sare shi har ya mutu. Annabi ce in kau da shahada iyakacinta kenan da ba a samu shahidai da yawa cikin al'ummata ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafa shahidai a nan, wato har suka kai adadin mutum 10 ko kuma nau'in mutuwa 11 da take duk shahada ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato shahidi ya kasu kaso uku. Assalamu alaikum.
Ana alaikum salam. Malam, Allah gafarta malam.
Na'am, Alhaji Gwanga. Ina gajiya?
Allah gafarta malam.
Amin Haji Gwanga, sannu da ƙoƙari.
Malam, tambaya na ne
Na'am.
shine tambaya na ne shine inda je jana makabira.
Na'am. Alhaji Gwanga.
Makabira, inda je makabira kaga
Eh, in za a je makabarta.
to wadansu kuma suna kaman dai wadansu kuma suna nan suna la ilaha illallah wala wanga da tafi. To wannan abu yana min bab jini ban gane ko ne. Amma wani kuma na tambaye shi kuma sai ce gaskiya wai la ilaha illallah nan wai kafi in an yi ba yawanci ta wannan wai cewa saka suna saki kansu ne. Sani wani duki ko wani na
Wato kamar in za a je makabarta a riƙa zikiri bisa hanyar makabarta ko ana cikin makabarta?
eh, in an je makaranta eh.
A je makabarta misali ana cikin makabarta a riƙa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Aha, wani suna nan suna la ilaha illallah a je. To wani kuma ba ya yi sha yi shiru.
Na'am. Eh.
To shine ne san guda biyun nan ban san wanda zan kama ba ko wanne zan shiga ciki.
To in Allah yadda Haji Gwanga za mu tattauna wannan sosai.
Amin, na gode.
Shiga makabarta ibada ce kuma akwai yadda manzon Allah ya faɗe ta. In Allah ya za mu tattauna abin sosai.
To na gode.
Eh. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai shahidin duniya, akwai shahidin lahira,
Eh, haka waɗansu suna haka nan. Waɗansu
akwai shahidin duniya da lahira.
waɗansu kuma ba sa yi.
Na'am, to insha Allah Haji Wanga za mu tattauna wannan, za mu tattauna shi insha Allah.
To,
Zan yi da wannan bayani, za mu tattauna shi insha Allah.
Na gode.
Masha Allah.
Na gode.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato shahidin duniya shine wanda ya tafi wajen yaƙi da nan 'yan uwa suna cewa ya tafi yaƙi, ya tafi yaƙi, zuciyar shi ba yaƙi ya tafi ba, neman shuhura ya tafi, neman ɗaukaka ya tafi, neman dukiya ya tafi, neman ganima ya tafi, aka kashe shi. Duniya za ta ce wani ya yi shahada, wal hali ba shahidi ba ne ba. Akwai shahidul akhira ko kuma akwai shahidul duniya wal akhira, shahidin duniya da lahira. Shi kuma shine wanda ya tafi yaƙi da nufin ɗaga kalmar Allah, da nufin wato yaɗa addinin musulunci, ya yi shahada a can, ya yi shahada a can, kuma niyyar shi da ya tafi mai kyau ce. Don haka duniya nan iyalan shi da 'yan uwa suka ce wani ya yi shahada, ya tafi lahira kuma Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. Wannan shine shahidul duniya wal akhirah. To akwai kuma shahidul akhirah, wato shahidin lahira kawai, shahidin lahira kawai. To shine ya kasu kaso 10. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi wajen kare addinin shi, ba wai yaƙi ake ba na abin nan, a'a, wajen ƙoƙarin kare addinin shi ko kare mutuncin addinin shi, ko wani ya ci mutuncin addinin shi yayi magana aka kashe shi, fa huwa shahidun. Man qutila duna malihi, wanda aka kashe shi wajen kare dukiyar shi, fa huwa shahidun, shi ma shahidi ne. Wa man qutila duna ahlihi, wanda aka kashe shi a wajen kare iyalan, mutuncin iyalan shi, shahidi ne. Wa man qutila duna irdihi, wanda aka kashe shi wajen kare mutuncin shi, fa huwa shahidun, shi ma shahidi ne. Algarik, wanda ya mutu a ruwa, shahidi ne. Mat'un, wato wanda annoba ta kashe, shahidi ne. Mabtun, wanda ciwon ciki ya kashe, shahidi ne. Man qatalaha waladuha, macen da wato ta mutu wajen haihuwa, ɗan da ke cikin cikinta wajen fidda shi ta mutu a wannan, shahidi ne. Hakanan wato haka nan wato man mata mutaraddiyan, wanda ya gangaro daga wato wata magangara ko ya faɗo daga sama ya mutu, shahidi ne. Hakanan wato man waƙa alaihi hadam ko mahadom, wanda wato wani gini ya faɗa mashi, shi ma wato ya ginin ya kace, wato dalilin faɗuwa ginin ya rubza da shi, shi ma shahidi ne. Hakanan wato wanda ya mutu a wajen wato alharik, gobara, ya wuta abin wato wuta ta ƙone shi, ya yi gobara har ya mutu, dalilin wato wuta ta ƙone shi har ya mutu. To dukkan su wa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato shahidai ne. Sai mu ɗauki wancan man qutila duna malihi ko duna irdihi, wanda aka kashe shi wajen wato kare mutuncin shi ko kare dukiyar shi ko kare mutuncin iyalan shi, tunda barayin nan in sun zo suna cin mutuncin iyalan mutane, suna kwashe dukiyoyin mutane, suna cin mutuncin mutum, tunda Annabi ya ce duna ahlihi wajen kare mutuncin iyalan shi, duna irdihi wajen kare mutuncin kanshi, duka wannan shahada ce. Da haka wanda suka tafi bisa jagoranci na wani shugaba, bisa tsari na wanda aka yarda da shi, ba a taka doka ba, wani tsari na kare kai da mutunci da jagoranci, suka tafi suka kai irin wannan farmaki suka mutu, sun yi shahada. Wannan kowai babu, sun yi shahada. Amma kada su tafi da niyya ba mai kyau ba, kawai su tafi da niyya hamiya jahiliya, kawai gwada jarunta, gwada kwanda, gwada ƙoƙari, kasu yi wannan da nufin dai kare mutuncinsu, kare mutuncin al'ummarsu, kare mutuncin dukiyarsu, kare mutuncin iyalinsu. To wanda duk ya mutu irin wannan ƙoƙari ya yi shahada. Don haka wa'annan shahidai ne, shahidai ne, amma shahidai masu martaba ta biyu, masu martaba ta biyu, ba shahidai masu martaba ta farko ba. Shahidai masu martaba ta farko su ne wa'yancan shahidai wanda za su tafi ƙarƙashin jagorancin wani shugaba da tuta wacce aka ɗaga ta don kalmar la ilaha illallahu, da nufin zuwa yaɗa addini da kuma jagoranci da tsari bisa na shugabanci. To in suka mutu a can, su ne ba za a yi musu wanka ba, ba za a yi musu sallah ba, ba za a yi musu likafani ba da sauransu, sai idan yanayi ya kama a yi haka. Su kawai Wato magafurun alaihim, duk wannan ba za a yi ba. Suka wannan shahidai da aka lissafa za a yi musu wanka, za a yi musu sallah, za a yi musu likafani, za a yi musu komai, amma shahidai ne su a wajen Allah, sun sauka masaukin shahidai kamar yadda ya tabbata. To bari mu takaita nan insha Allah ta'ala, mu tafi hutun rabin lokaci, muka dawo sai mu dora inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatar shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Kyakkyawan hoto. Taɓo ɓangarori daban-daban na rayuwa, ƙayatarwa, yaɗuwa, tasiri, yawan masu kallo, yaɗuwa sosai. Duk a Afirka TV3. Yin talla a wajenmu yana nufin yaɗuwa sosai. Yin talla wajenmu yana nufin yawan yaɗuwa. Domin ɗaukan nauyin shirye-shirye da tallace-tallace, ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi.
Afirka TV 3 ke kawo shiri na Alkur'ani warattil, domin mu san Ƙur'ani warattil, da ƙa'idar tajwidi warattil, da duk salo na ƙira'a warattil, mu san shi don mai sa'a warattil. Afirka TV 3 ke kawo shiri na
Masu kallonmu masu girma, ku kasance tare da mu Afirka TV 3 a cikin shirinmu mai taken Warattil, shiri da yake zuwa wa mai kallonmu a duk sati kai tsaye. A kasance tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka. A sha kallo lafiya.
Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، نشكره على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، صلوات الله وسلامه عليه الداعي إلى رضوانه. Amma ba'd, yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Rabin lokacin ya da tsema muna tattauna mutumin da ya tafi wato wajen fuskantar barayi wanda suke kawo mutane farmaki, suna ƙwace masu dukiyoyi, suna kashe rayukansu. Idan aka kashe guyawan irin waɗannan mutane cewa in sun tafi sun mutu ba shahada suka yi ba, al'umma haka za ta zauna kamar jakuna, ba tsari, ba shugabanci, ba jagoranci, ba wata hanya ta kare kai. Ashe ko kare kai manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ai ya farlanta shi, ya wajabta shi, Alkur'ani ya tabbatar da shi.
Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku yi tanaji gare su na ƙarfi, ku yi training, ku samu ƙarfin jiki, ku samu makamai na a zo a gani, sannan kuma wato ku iya gudu, ku iya harbi, ku iya tattali yadda za ku tsorata maƙiyan Allah, ku tsorata maƙiyanku da shi, yadda za su shafa muku lafiya. In kuna shirye suna shirye, dole za su ƙyale ku. Amma in sun gane kullum ku tuwo ne huce in ci, kun shiga uku da su. Don haka dole mutane su miƙe su kare kawunansu, dole mutane su miƙe su kare kawunansu. Irin wannan hanyar an samu shugabanci mai kyau da jagoranci mai kyau, lalle mutane su miƙe su kare kawunansu, musamman a samu wata gabata wanda zai zama abin an yi shi bisa tsari da wata yarjejeniya da aka gyara mutane niyoyinsu, aka gyara musu manufofinsu a cikin kare kansu akan wannan tsarin. Abu ne mai kyau haka. Kada a je a yi abin kawai da hayagaga da wani abu na rashin tsari da wani abu na jahiliya da sauransu. Inda an yi shi bisa tsari, to abu ne mai kyau, kuma Allah ta'ala zai karɓi bakuncin wa'annan mutanen. Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadarsu. To malam baban Sufwan yana magana jiya, mun tattauna sha'anin shekaran jiya da jiya ma, wato game da sha'anin gado da aka tambaya cewa wato wan miji yana gado, alkali ne ya raba gado, mace ta mutu bata ba kowa ba sai diyarta, don haka aka raba dukiyar uwarta biyu, aka ba ta rabi. To akwai gadiyan nata, wato wan mijinta da suke uwa ɗaya uba ɗaya shi mijin, sai aka ba shi rabin dukiyar. Shine take tambayar to ko shi yana da gado da zai ci rabin dukiya? Na lissafa mazaje masu gado guda 15 wanda babu wato ƙane ko wan miji a ciki, mataye masu gado guda 10, wato wannan bil munasaba ne. Har na ba da wata ɗan ya fa'ida cewa to bil munasaba idan an samu magada sun haɗu gaba ɗaya, gaba ɗaya aka samu magada sun haɗu, wato daga ɓangaren maza a haɗe guda 10, in an fassala guda 15, ɓangaren mata a haɗe guda 7, in an fassala guda 10, sun cika 25 kenan. In sun haɗu gaba ɗaya to mutum 5 yake gado a cikinsu. Masu gado a ce kowa na nan, mutum 5 za su yi gado cikinsu gaba ɗaya, maza da matan. In sun haɗu kowa na nan, to uba zai yi gado, uwa za ta yi gado, haka na faɗa. Sannan ɗa namiji zai yi gado, ya mace za ta yi gado, sannan mata ko miji. Mata idan mijin ne ya mutu, miji idan mata ce ta mutu, za su yi gado su 5 ɗin nan: uba, uwa, ɗa, ɗiya, miji, wato makwafin miji ko mata, za su yi gado wa'yan nan. Sannan idan mata gaba ɗaya suka haɗu masu gado, duka mata su 10 suka haɗu ga su kowace akwai ta, to su ma 5 za su yi ma 5 hajabu sakaɗin ko hajabu iskatin, wato 5 za su yi gado su hana 5. 5 ɗin nan su ne wato ɗiya tsatso da ɗiyar ɗa za su yi gado, ɗiyar tsatso da ɗiyar ɗa. Sannan uwa za ta yi gado, 3 kenan. Sannan ‘yar uwa shaƙiƙiya za ta yi gado, 4 kenan. Mata za ta yi gado. Wannan mata guda 5 a cikin 10 za su yi gado. To shine sai ke cewa to idan kun maza ne fa, to ai su maza kusan gabaki ɗayansu in ban da biyu dukkansu asibai ne. Uba asibi ne, uban uba asibi ne, ɗa asibi ne, ɗan ɗa asibi ne, ɗan uwa shaƙiƙi asibi ne, ɗan uwa li'abbi asibi ne. Amma shi ɗan uwa li'ummi ba asibi ba ne ba. Kun ga an fi da ɗan uwa li'ummi. Sannan ammi shaƙiƙi asibi ne, ammi li'abbi ma asibi ne, ɗan ammi shaƙiƙi asibi ne, ɗan ammi li'abbi asibi ne, maulan ni'ima asibi ne. To su waye kenan ba asibai ba cikin maza guda 15? Su biyu ne kawai. Miji ba asibi ba ne ba, ɗan uwa li'ummi ba asibi ba ne ba. Da haka idan maza sun haɗu gaba ɗaya aka ce duk ga sunan su 15 su kuma maza ga su, to wanda za su yi gado a cikin dandazon mazan wato uba ne kawai da ɗa sai miji, su uku za su yi gado.
In wannan duk sun haɗu, to sun tura kowa cikin 15 ɗin nan maza, saura uku: uba, ɗa, miji. Su uku za su yi gado. Don haka kenan idan duka magada sun haɗu, maza da mata su 25, masu yin gado su wato biyar ne. Idan duka mata sun haɗu masu gado, duka mata su 10, masu yin gado a cikinsu su biyar ne. Idan maza ne duka suka haɗu suka kammala, wato masu yin gado a cikinsu su uku ne. To haka tafasil ɗin suke. Sai magana kalala. Kalalan nan tana nan cikin wato ba wai wato lafazin kalala baya nihin mace, baya nihin namiji, yana nihin kowane daga cikinsu. Abinda ke kalala, duk da yake sahabbai sun yi ta saɓani, abinda Umar ɗan Khaddabi ya fassara kalala da irin wannan fasara ce Sayyidina Abubakar shi ma ya fassara kalala. Wayan kana akwai saɓani ga abinda Abdullahi dan Umar ɗin da Abdullahi dan Abbas suka faɗa game da kalala, amma dai magana mafi rinjaye shine abinda ke kalala, mace ko namiji, mace ko namiji wanda suka mutu ba su ban magaji ba, mace ko namiji wanda ya mutu bai ba wanda zai gaje shi ba, wato sai ya zamo gadon zai zamo ta wata fuska ce, wato ta ƙila a ce maulan ni'ima ne, ko kuma ya zamo wato gadon wato wata sila ce za ta iya kai mai gadon ga yin gadon, wato ba sila ba ce ba za a iya cewa wato ta kai tsaye ta jini. Don haka ana samun kalala namiji, ana samun kalala mace. Sauran kuma fasarori da ma'anoni da aka ba kalala suna nan da dama. Allah ya samu dace. Wannan ya zama kaman wato kaman cikamako ko tsokaci ko matashiya kan wancan darasi da ya zama guntu, tun da ya an faɗi abinda idan maza suka haɗu za su yi abin, wato idan magada duka suka haɗu za su abin na gado. An haɗu an faɗi idan mata duka suka haɗu na gado, ba a faɗi maza ɗin ba, kuma ba a faɗi ina kalala za ta faɗa ba. Za a iya samun kalala cikin maza, a iya samun kalala a cikin mata. Kuma idan maza sun haɗu dukkansu masu gado su 15, to masu gado a cikinsu uku za su kama. Allah ya samu dace. To Malam Musa daga jamhuriyar Nijar yana cewa wato to tambayar tashi dai bata cika ba, amma yana magana kan zakka. Yana da gida da yake zaune a ciki, yana sayan gidaje da filaye, to sai yake magana kan zakka a ciki. To ban dai ji magana ta fita ba sosai. To amma dai a gidaje da ake haya da su, da gidan da filaye da mutum ya saya saboda ajiyar dukiya, ko gidajen da mutum ya saya saboda ajiyar dukiya, ba a yi musu zakka. Hilaye na ajiyar dukiya an aje suna nan ko shekara nawa, sai sadda aka saida sai a yi masu zakkar shekara ɗaya, ko filaye nawa ne ko dubu nawa suka kama, in dai dan ajiyar kuɗi ne. In kauƙiniya ce, wannan wani abu ne na cikin sutura tai ce, ba a yi maƙiniya zakka. Amma su gidajen haya da aka saya aka bada haya, to idan kuɗaɗen haya suka taru, an amso can gidan, an amso can gidan, an amso can gidan, kuma an aje kuɗin sun shekara, za a zakkace kuɗin gidajen hayar. Amma ba a yi ma gidajen hayar kima, a kimanta kuɗin gidajen hayar a ce wannan zai miliyan kaza, wannan zai miliyan kaza, wannan zai miliyan kaza, a haɗe a zakkace su, ba a yin haka. Sai dai in gidajen sun tara kuɗi sai a zakkace kuɗin. Ko kuma in an saya ne don kasuwanci, a saye a ciri ba aka saya a biye shekara ba a saida ba. To in don kasuwanci aka saya, sadda aka saida bayan ya shekara ɗaya ko ya shekara biyu ko ya shekara 10 ba a sayar ba, sadda aka saida sai a yi mai zakkar shekara guda, tunda dama can sana'a ce ga shi mai saida gidaddajin ko kuma mai saida filayen. Don haka sanda suka shekara aka sayar, ko suka shekara biyu aka sayar, ko shekara nawa suka yi aka sayar, to sai a yi zakkar shekara ɗaya. In ko aka saya ba su shekara ba, to wannan ba su da wata zakka. An saida kuma sai a juya kuɗin a tafi zuwa sayan wani abu, a ci gaba da juya har sai wato wannan kuɗin sun yi shekara, kuma wato sun kai nisabi, kuma wato sun zama mulkin mai su ɗin cikakken mulki. To in na fahimci abin dai, Malam Musa, Allah sa na yi muwafaka da Da tambayar Alhaji Gwanga yana tambaya akan wato sha'anin shiga makabarta. Mutane sukan shiga makabarta, wasu su shiga su yi shiru ba sa cewa komi, wasu su shiga suna kabarbari ko suna hailala. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi, shi ya koya mana dukkan aikin ibada. Makabarta shigarta ibada ce. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka zuwa Madina, Makka dai ba makabarta ta musulmai, sai da ya taho Madina. Da ya zo Madina, mutum na farko da ya fara mutuwa a Madina shine Usman bin Maz'un, wato dan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama na shayarwa, dan uwan annabi ne na shayarwa. Wato sai da Halimatu Sa'adiyya ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi ta shayar da shi Usman bin Maz'un, sannan daga baya ta shayar da annabi. Dan haka ya zama dan uwan annabi ne na shayarwa, kuma aminin manzon Allah ne, masoyin manzon Allah ne. Dan kusancin shi da annabi ma yayo hijira, yana daga cikin sabiqunal awwaluna masu hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine mutumin da ya fara rasuwa. A dalilin shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara share fili na farko da za a yi makabarta da shi a Madina. Wannan garkat, wato makabartan nan ta Baqi al-Garqad, Usman dan Maz'un aka fara biznewa a ciki. Bayan an bizne shi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanai a wurin, ya faɗi ƙa'idoji da dokoki na shiga makabarta. Balma farko ya ce ziyartar makabarta haramun ne, ba in an bizne mutum ba a zuwa makabarta. Haka kuma aka zauna tsawon lokaci in an kai mutum aka bizne ba a shiga makabarta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo ya faɗi wani hadisi wanda yake shine wato nasikh, ya ce kuntu qad nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha. Da can na hana ku ziyartar kaburbura, yanzu ku ziyarta, yanzu ya halatta gare ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musulmi zai je makabarta ziyara za shi ko zai shiga don jana'iza ne. Ladabi na farko da manzon Allah ya ce ba a zuwa makabarta da wani abu mai tsada, ba a zuwa da hula mai tsada, ba a zuwa da babban riga mai aiki dare-dare mai kuɗi da yawa, ba a shiga da sabon riga wanda suke wato suna da tsada. An shiga makabarta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum da takalmi masu daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawace shi, yace nan wurin tawalu'u ne, maza ka cire takalmin nan ka wurgas, maza ka cire takalmin nan ka wurgar. Ya kuma cire takalmin nan ya wurgar da su. Hawa suna cewa ka ɗauko takalmin ka, ce tunda annabi ya ce in cire in wurgas, na cire na wurgas. Daga cikin ladubba shine in mutum na da takalmi mai tsada ya cire takalmi ya shiga makabarta ƙasa. Ko takalmin mutum ba mai tsada ba ne ba, idan makabarta ba ta da wato ƙaya, ba ta da abin da zai cutar ko kwalabe, an fi so a shiga makabarta babu takalmi. Sa'in nan akwai addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. To gashi dai ana ta gwada mana lokaci yayi har mun dan wuce gona da iri, mun wuce ka'ida. To in Allah ya so ya yarda shi ma dai gobe za mu fara da wannan tambaya insha Allah ta'ala akan magana shin makabarta daga cikin addu'o'in da annabi ya koyar in an shiga ayi hailala ne ko ayi zikiri ne ko me annabi ya ce. Insha Allah za mu tattauna. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.